Ni da matar ogana, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Yaran Adnan kau bayan mamansu suka lafe, jikinsu duk ɓari yake, zukatansu cike da tsoro. Ita kanta matar Adnan ɗin shiru ta yi, gabanta sai bugawa yake, ta ga wadda ta fi ta masifa. Aikin banza, tsinannu haihuwar 12 saura kwata na rana. Yau har kun buga da ni. Sharri ma in ya ganni guduwa yake. Balle kai banzan bazara da wani tsinannen kanka kamar gidauniyar silba. Za ka wulaƙanta ni, ka ƙaryata ni a gaban jikokina? Bayan na san na girmi uban uwarka. Kai yaran ɗan ta'adda. Ta daka ma yaran Adnan tsawa. A gigice suke kallonta. Ido ta zaro masu kamar za su faɗo ta ce, "Na ci ubanku dukanku. Na daka tsalle na mari uwarku. Na shaƙe uwarku ta yi aman haramcin da ta ci. Zan zabga ma kowannenku mari ɗari ɗari in ba ku tashi kun dawo nan ƙasa ba. Tunda kujerun ba na ubanku ba ne. Shaggu kamar yaran turwa. Da ganinku babu tarbiyya. Kai dan ubanka har za ka zo muna musulmai ka zazzage wando, tsagar mazaunanka a buɗe da shegen ƙugu baƙiƙƙirin kamar bayan tukunya gidan gandu. To zan koya ma darasi kamar yadda ya koya ma wancan ƙaton banzan uban naku. Zan so ku ga yadda ƙaton nan da aƙalla ya kai shekara 23 ya fara kuka yana "Mama, ba zan ƙara ba, kar ki dake ni." Duk 'yan falon sai da dariya ta so kubce masu. Lallai yaran nan ba su samu tarbiyya ba, sun sangarce da yawa. "Manaja, don Allah ka ceci ran yarana," matar Adnan ta ce cikin tashin hankali don ita ma yanzu ta karaya ainun. "Babu ruwana Madina, tunda ke ai a ganinki amanar ki zan ci. Bayan mun yi magana da ke ta fahimta akan in Aima ta warke za mu baki adires ki zo gidan nan akwai magana. Amma don ki tozarta mu da uwarmu da muke jin daɗin zama da ita, shine kika kwaso wa'yannan suka zo suka yi mata rashin kunya. To babu abin da zan iya ce da ku." Cikin tashin hankali ta fara rarrafawa gaban Didi. Ta ce, "Don Allah mama ki yi haƙuri, kar ki taɓa min lafiyar yarana. Wallahi zan sallame su yanzu. Magana ta gaskiya, ogannin mijina ba su ma san zan zo nan ba. Wa'yannan dai su ne na samu labarin komi a wajensu bayan na musu alƙawarin kuɗi mai tsoka akan in sun kawo ni zan ba su." Shewa Didi ta saki ta ce, "To maza kora su su tafi. Minti 5 suka ƙara, wallahi sai kin sani. Uban wa za su yi ma barazana da bindiga? Ni da ubana ma ke zama gabana yana haɗa bom. Kai Hajiya Didi." A guje kan Madina ta ɗauki wayarta ta saka speaker ta ce su je, ba ta son aikin. Gardama ɗaya ya so kawo mata, ta fara mai masifa da faɗin za ta tona mai asiri. Dole ya sa ya kashe wayar. Suna zaune suka ji tada motarsu. Za ta yi magana kenan aka turo ƙofar aka shigo da Sadam ne ɗauke da Adnan da suka sake mai wanka. Da sauri Madina ta miƙe ta yi wajen shi, yayin da yaran ma suka yo wajen shi da sauri, kowa na zaro ido. Cikin wutar kishi sosai take kallon shi, kallon sama da ƙasa, kallon da babu tausayi balle rahama, kallo mai cike da ƙiyayya da nuni da ka munafunce ni. A fusace ta fara magana. "Ba shakka, ai da yake namiji kake, maci amana. Allah na gode ma, Allah ya ƙara kassara ka, ya kuma ƙara kwashe ma albarka. Kullum zuciyata ƙaryatawa take akan ba za ka iya haɗa ni da kowa ba kamar yadda ka ce. Amma ga shi, jibi wacce ka rayu da ita, ni kuma ina can ka bar ni da yara, ni ga wahalalla. To wallahil azim dukiyata kaf sai ka bani abina. Matsiyaci, ka manta yadda na aure ka, kana cikin haƙi na ƙunci? Biyar baka da ita. Adnan, wane gata ne ban maka ba? Amma sakayyar farko shine zaka min kishiya? Kishiyar da ban taɓa ji ko labarin ta ba daga wajenka. Kullum nunawa kake ni ce ta farko ta ƙarshe. Namiji kenan." Idonta ta mayar ga Aima Ta zuba mata ido tsawon lokaci, kamin cike da dogon nazari ta ce, "Kai dakata. Wannan ba ita ce kake ce min ka yi hayar ta ba in za ka shiga taro, tana raka ka saboda ni bana jin Turanci? Ita ce dama matar taka? Lalle ka cika mugun maƙaryaci. Ina fatan kuma Allah ya daidaita ƙarshenka. Mugu azzalumi." Ta ƙarasa cikin kuka sosai. Kuka sosai ya sa ya ce, "Madina, kar ki man haka. Kar ki furta mugayen kalmomi a kaina. Madina, ke kin fi kowa sanin duk wahalar da nake saboda ke da yaranki. Sannan wallahi babu son ta ko ɗaya a zuciyata, face ɗaukar fansa da ke cike da ruhina. Madina, dubi halin da nake ciki. Maimakon ki kasance man jagora da za ta tsaya man akan a kama waɗannan mugayen azzaluman a garƙame saboda abin da suka man, ki ji yanda suka bar ni na dawo. Jibi ruwan da ƙafana ke yi mai ɗoyi, wanda ni kaina damuna suke. Amma ko kemis ba su taɓa kai ni ba, ko paracetamol ba su taɓa bani ba. Don Allah ku ƙwatar min 'yancina," ya ce cikin kuka tare da faɗin, "Ya ku nan yarana," yana buɗe musu hannu. A yatsune suka dinga kallon shi, lokaci ɗaya kuma suka ɗan fara matsawa bayan uwarsu, suna noƙe kafaɗa alamar ba za su ba. Hankali tashe yake kallon su yana faɗin, "Mi kenan idona ke faɗa min? Uwa ka ce sanye da ɗan buje ka fara gani." Didi ta ce tana girgiza ƙafa. Madina kau ta ce, "Gaskiya yarana ba za su zo wajenka su kwashi wannan cutar ba. Sannan ai akan munafurci ka yi auren baka faɗa man ba. To babu abin da zai sa ni shige ma gaba. Batun kuma yara, kar ka sake cewa naka. Don wallahi wallahi ba zan iya bari yaro na ɗaya ya raɓe ka ba da sunan zaman jinya. Kuma takarda dole ka ba da. Sannan gida dama ai nawa ne, tunda na mahaifina ne. Ko sisi na uwarka ko ubanka babu. Banza butulu." Madina, ki fahimce ni, ban ci amanar ki ba wallahi. Ki tambaye ta ƙuncin da na sa ta, ga ta nan. Madina, ban taɓa yarda na bata ko da cikin tsuntsuwa ba, saboda bana son haɗa iri da ita. Wallahi sau biyu ma na kus. Lafiyayyen mari Jamil ya danƙara mai, zuciyar shi cike da baƙin cikin jin mugun kalaman da yake ma matarsa. Cikin tafasar zuciya da fitowar ƙwalla daga idonsa ya ce, "Jahili, kai dama baka isa ka bata ciki ba ko ka hana ta. Allah dai ya isa, ya isa tsakanina da kai Adnan. Kana ƙuntata min. Kana ƙuntata min zuciya duk sadda ka aibanta wahala da ka ba ma matata. Kana sa ni ƙunci, kana kashe man walwala. Ina jin kamar in sanya wuƙa in daɓa ma ita ga zuciya ka mutu uban kowa ya huta. Wallahi wallahi kai asararre ne, jahili marar hankali. Kuma yau yau ɗin nan sai ka bar gidan nan tunda babu ko sisin tsoho da tsohuwa. Kar ka sake zagi na Jamilu. Ka jirayi fansa ta gare ka. Ba zai ma daɗi ba, tunda har ka iya sanya hannu kana duka na." Adnan ya ce cikin ɓacin rai, "Ok, fine, mu zuba ni da kai, shege ka fasa." Madina kam taɓa baki ta yi ta ce, "To in ka ma kore shi gidan wa zai je? Ni dai kam na yi iya wahalata da shi. Ba zan iya ba, saboda na sa shi inuwa ya jefa ni rana." A fusace Didi ta ce, "To ai ga yaran shi nan masu siffar raƙumin gwangwani, su sai su ɗauke shi su yi gaba ma." Ikram ce cikin damuwa ta ce, "Mom, yanzu fa aka ce wannan shine babanmu. Wallahi, Love ba zai iya aure na ba ko Walida." Kuka Walida ta sa ta ce, "Wallahi ni ma na san Yasir ba zai iya haɗa iri da ni ba. A ce Daddy mu ke riƙe da mata biyu? Sannan dubar safa duk ya lalace ya zama ƙazami. Mom, ya daina wanka sai wari yake. Don Allah mu tashi mu koma Mom, bana son ganinsa." Kuka sosai Adnan ya sa yana taɓa hannu da faɗin, "Kar ku min haka yarana. Duk abin da nake ku tuna domin ku na yi shi. Kar ku juya min baya, ba zan iya jure rashin ku ba." Manaja ya ce, "Ta ya kuka haɗu Madina?"
Hawaye ta share ta ce, "Adnan macuci ne, kuma Allah ina da kokwanto a kansa yanzu." Ni dai kam haifaffar garin Kaduna ce. A can na tashi da iyayena, mu uku ne a wajensu. Yayyena biyu maza, dukansu ba a nan suke ba. Suna Lagos da matayensu. Kasancewar su ke riƙe da mu, mahaifina ba shi da ƙarfi sosai. Na yi aure, na auri wani attajirin mutum, har ma na haifi ɗa namiji guda ɗaya a wajensa. Ban daɗe da haihuwar ba, aka sanar da ni rasuwarsa bayan an yi zaman makoki. Na fita idda, dole ta sa na dawo gaban iyayena ni da yarona Bashir. Da aka raba gado aka bani nawa da nashi. Ashe ma ba mai tsawon rai ba ne ba. Shekararsa 2 ya yi ƙyanda ya koma ga mahaliccinsa. Tsawon shekara 10 ban sake aure ba. Lokacin kuma zaman gidan ya ishe ni. Duk da ina ɗan taɓa kasuwancin kayan mata na atamfa, lace, jakunkuna da sauransu. Wata rana ina yawo cikin gari motana ta lalace a waje mai ƙarancin mutane. Cikin tsoro dai na fito don in dudduba. Kamar wasa na ga mutum biyu sun zagaye ni, fuskar su naɗe da rawani. Hannu suka bani akan na ba su key ɗin motar da wayoyina da kuɗaɗena. Jikina na rawa na miƙa masu key ɗin da wayar. Cikin tsawa suka ce in cire kayana ko su zabga min wuƙa. Kuka na fara ina gama su da Allah. Cikin rashin tausayi, ɗaya ya yanka min mari tare da sanya wuƙar hannun shi ya keta rigana daga sama har ƙasa. Gigitaccen ihu na sa lokacin da na ga na bayyana tsirara. Dariya suka fara ba ƙaƙƙautawa. Kamin kuma in ji sun tsaya. Kaina a ƙasa na fara jin suna ba da haƙuri. A gigice na ɗago don ganin me suke ba haƙuri. Hakanan idona ya yi gamo da matashin saurayin da ke gwara kansu. Kana ganin sa ka san shi ma ɗan duniyar kanshi ne. Duk da na tabbata na girme masa nesa ba kusa ba. Zabgegiyar bindiga na ga ya zaro yana faɗin zai kashe su. Haƙuri suka hau bashi, amma sai da ya masu dukan mutuwa kamin ya amshe man komi ya bani. Ya juya zai tafi ba tare da ko kallona ya yi ba. "Bawan Allah," na ce jikina na ɓari ina kakkange jikina. Kallona ya yi sama da ƙasa kamin ya ce, "Wani abu? Na ma godiya zan ma. Don Allah, ka taimaka ka aje ni gida kar su dawo su iske ni." Na faɗa ina miƙa mai key ɗin motar. Kamar ba zai ansa ba kuma ya karɓa. Cikin ikon Allah ya ɗan jajjagula motar ta tashi muka tafi. Har gaban iyayena ya aje ni ya yi musu bayanin abin da ya faru, suka yi masa godiya sosai. Ni kam farat ɗaya na ji na natsu da shi, saboda ina son jarumin namiji a rayuwata. Da kaina na yi masa tayin kaina. Bayan na ba shi labarin mijina da ya rasu da harkokin da nake. Ya ce min zai yi shawara. A taƙaice, wannan haɗuwa da muka yi da Adnan kamar wasa ya zama gaske. Har yana zo man fira. Ganin hakan ya sa Abba na ce masa ya turo iyayensa. A nan yake faɗa min shi ba shi da iyaye, ɗan Nijar ne. Wanda ke riƙe da shi ma ne ya kore shi. Shi ne ya zo Kaduna neman aiki har muka haɗu. Sosai muka tausaya mai, babu wanda ya yi dogon bincike. Aka sanya ranar aurenmu. Gida haɗaɗɗe na saya. Na bashi ba tare da sanin kowa ba har iyayena, saboda son da nake mishi. Bayan biki ne ni kuma saboda son da nake mai da tausayi, na samar mashi fom ɗin aikin soja. Ranar ya yi farin ciki sosai, ya sa min albarka. Tare da rantsuwa da Alƙur'ani akan ba zai taɓa min kishiya ba, saboda halaccin da na yi masa. Na ji daɗi sosai kam, don ina son sa, ba na so ya haɗa ni da wata. Bayan ya cike ni, na yi duk hada-hadar da zan yi wadda ta zama wajibin da. An kai shekara 10 da fara aiki, sannan ya samu babban muƙami, yayin da ni kuma nike da yara biyar, maza uku mata biyu. Wata rana yake shaida min zai je ya yi ma maigidansa da ya kore shi alkhairi, ya nuna mishi yanda duniya ta yi da shi. Na ji daɗi, na masa fatan nasara.
To bayan ya dawo kuma yake shaida min sun daidaita, har ma ya bashi wani kwangila aiki da zai kawo mahaukatan kuɗi, amma za su yi shekaru. Sosai na bashi goyon baya don ina son ci gabansa. Cikin damuwa yake shaida min baya son yin nisa da ni na kwana ɗaya balle shekaru. Sake nuna masa na yi ba komi, ko ƙarshen wata ne ya zo min. Haka dai ya dawo Katsina da wannan zama. Ya ce min yana aiki da Barrick ɗinsu. Na mai murna sosai akan shi ma ya bani shawara da me zai hana in bashi dukiyata ya jefa ta cikin kasuwancin shi ya juya min ta hanyar shigo da motoci daga Kwatano zuwa Kano. Na amince, na ji daɗi, na bashi duk abin da na mallaka. Ya ci gaba da juyawa, duk wata in zai zo yana bani kuɗi mai tsoka. Hakan ya sa na sake sakankancewa da bashi dukkan yarda. Wata rana yake ce min, "First love, ana so a dinga tura ni manyan wuri da za mu tafi da iyalanmu don tattaunawa da manyanmu, amma ke ba kya jin Turanci." Shiru na yi, gabana na bugawa. Raina ya bani ko dai aure zai yi, don ya ga gaba da baya, tsufa ya taso min haikan. Murmushi yayi ya ce, "Kar ki taɓa tunanin zan haɗa ki da wata. Sai dai ban sani ba ko za ki amince na ɗauki hayar wata matar duk in haka ya kama mu je da ita?" Da sauri na amince ina sauke ajiyar zuciya. Bayan dawowar shi, 'yan gidanmu suka zo ganina. Ya Hashim da ya Lawal. Bayan mun gaisa suke sanar da ni sun samu labarin ashe gidan da muke ciki ni na saya, to ba za su hana ni kyautata ma mijina ba. Amma dai ya zama dole in ba su dukkan dukiyar da nake da ita. Nan fa rigima ta kaure tsakanina da su. A ganina don su ƙuntata ma mijina ne suka ɓullo ta nan. Wannan rikici dai har Adnan ya ji, inda ya ba su haƙuri da cewa su ba shi wata ɗaya ya ida sayar da kayan da aka sawo, zai kawo musu da kanshi. Nan suka tafi rai ɓace, ko sallama ni kam ban musu ba. Washegari Adnan ya man sallama akan zai je ya haɗo ko da kuɗina ne ya ba su don mu zauna lafiya. Kwana 3 da maganar nan aka sanar da ni kamawar da gidanmu ya yi da wuta cikin dare, wacce ba a san me ya assasa ta ba. Gabaki ɗaya iyayena da yayyena da suka zo ta cinye su. Faɗar tashin hankalin ba zai faɗu ba. Amma Adnan ya taka rawar gani sosai wajen dawo da walwalata. Fine, ƙiri-ƙiri hawan jini ya nemi kayar da ni. Allah ya tada ni har na ji sauƙi kamin ya dawo. A taƙaice dai sai da aka yi shekaru kamin ya koma can da zama. Sai ya yi watanni kuma kamin ya ce min zai zo ganin kasuwancin shi na nan. Wannan shi ne tarihinmu. Amma a yanzu ina da shakku a kanka Adnan. Ina tunanin kai ka kashe min iyaye. Haka ne? Kanshi ya ɗago, idon shi jage-jage da hawaye. Gaskiya magana ba. Ya isa Adnan, faɗa mata gaskiya da bakinka. A wannan falon ba a ƙarya. Manaja ya ce fuskar shi ba walwala, idon shi sun yi jawur. Cikin matsanancin kuka ya ce, "Tabbas Madina ina son ki. Amma na fi son kuɗi da kowa a duniya. Kuma na yi alƙawarin duk wanda zai saɓa min a kansu sai na ga bayan shi. Ba ƙarya kika yi ba. Ni ne nan na sa aka yi ma gidanku wuta. Domin da na ce miki na tafi, babu inda na je. Hassali ma ni na yi aikin da hannuna. Zahirin gaskiya tunda na tashi ni dai kam ban yi wayon sanin daɗin iyaye ba. Saboda mugun talaucinsu. Duk a titi na yi rayuwa don ganin na samu kuɗi, amma ban samu ba. Ban san kowa ba sai kyarar al'umma. Shi ya sa ban tashi da tausayi ko wani imani ba. Saboda ina jin zafin masu kuɗin da ke shagali. Mu kuma muna masu yi masu wahala. Bala'in talauci ne ya sa babana guduwa ya bar mamanmu da ta kasance makauniya. Ba ta wani jin daɗina don ba na mata biyayya, saboda na tashi da zafin zuciya. Takaicin hakan dai ya sa ita ma ta yi lahira. Ni kuma na ci gaba da gararin rayuwata don babu danginsu da ke so na. A hankali na zama cikakken ɓarawo.
Daga nan na fara fashi ina ƙwace don dai in yi arziki. Amma ina, a haka dai zuciyata bushe. Duk abin da zai bani matsala kawar da shi nake in huta cikin sauƙi. Ke ce kawai nake ɗan raga ma wani abun, saboda yaran da Allah ya bani da ke. To masu sauraro, bari mu dakata.